Wannan ya ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifanmu da malamanmu, amin ya hayyu ya qayyum. Malam, na ji labari mai razanarwa akan zuwan Dujal. Menene a Musulunci ya dace mutum ya yi domin kuɓuta daga gare shi? Matsala ta Dujal matsala ce mai girma, kuma na fahimci dalilin da yasa kace ka tsorata a kai. Kamar shekara 21 da 2 da suka wuce, na yi ta muhadarat akan zuwan Dajjal, wasu a garin Gombe, wasu a Bauchi, wasu a sauran wurare. Na yi ta muhadarat akan zuwan Dujal. Babban darasi da na koya lokacin, na taɓa yin muhadara mai tsawo ta shiga jikin wani mutumin ƙauye. Bayan an kammala sai ya tare ni, sai ya ce mun, "Malam, na ji wa'azin da ya shiga sosai, amma don Allah menene Dajjal da kake ta faɗa?" Sai na gane dukkan muhadaran ban kira Dajjal da Hausa ba. Da Hausa shine Dujal. A hadisai da ta zo Dajjal, sai na ta cewa Dajjal, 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 ban ce Dujal ba. Na ce masa Dajjal, ce sai in ce Dujal, sai ce Dujal da ake faɗa. Na ce shi. To shi yasa akwai hikima wani lokacin ana wa'azi a riƙa aiki da kalma ɗaya biyu waɗanda mutane za su fahimta ko a fassara. In ba haka ba, sai ka gama bayanin ya ratsa mutane ba su gane akan me ake magana ba. So a riƙa aiki da kalma, musamman kalmar da shari'a ta yadda da ita. In na ce wadda shari'a ta yadda da ita, ba kuma ka'ida ba ne idan mai wa'azi zai iya nuna bayi da kunya a wa'azi. Yana cikin matsalar da muke samu, wasu kalmomin da ke fita a bakin 'yan uwa almajirai bai dace da mai wa'azi ba. Ya dace ya zama addininmu akwai kunya. Ba za ka zo kana magana kamar na batsa a wurin wa'azi ba, wannan ba daidai ba ne. A dukkan usulubin Ƙur'ani babu inda aka nuna haka. Za ka ga akwai kunya a cikin usulubin Ƙur'ani, hatta mu'amalantan aure akwai kunya, a cikin hadisai akwai tsananin kunya. So kula ga wannan, bil hakika ba wayewa ba ne masu wa'azi su zama 'yan duniya. Mu yi haƙuri wajen karantar da mutane, mutum ya zama iya zaɓen kalmomi na mutunci. A lokacin da kake wa'azi, ka riƙa tuna fa cewa wannan magana da kake mai yiwa aje ta shekara 50, mai yiwa 60 ko 70. In a yanzu kana matashi ne, nan gaba kaɗan a shekara 50, 60, masu sauraron wa'azin nan akwai 'ya'yanka, akwai jikokinka. Idan kuma kana karantarwa, in kana magana, kar ka riƙa tuba na gaba da kai. Mai yiwa mai jinka a talabijin ko a kafofin sadarwa ko wanda zai samu CD ya saurara, mai iya yiwa babanka ya ji, mai iya yiwa mahaifiyarka ta ji, mai iya yiwa sirkarka ta ji, mai iya yiwa sirkinka ya ji, mai iya yiwa 'ya'yanka 'yan ƙanana su girma, mata su yi aure, wataran su kunna wannan wa'azin bayan shekara 40 da mazajensu. Ya dace a ce babansu ke faɗan wannan? Don an ce Allah baya kunyan gaskiya, ba kuma cewa ake a wa'azi a zama 'yan batsa ba, ba daidai ba ne. Addininmu addinin kunya ne. Duk inda aka cire kunya, babu imani a cikin zuciya. So duk inda hadisi ne ingantacce, duk inda mai wa'azi yana bayi da kunya, to iya nuna cewa kenan babu imani a zuciyar. Sai mu yi haƙuri, mu zaɓi kalmomi da suka dace, saboda aiki da batsa yayi yawa a wa'azi yana taɓa mutuncin wa'azin, yana taɓa mutuncin saƙon da ake faɗa. So dole mai wa'azi ya zama mai kunyan mutane, mai zaɓen kalmomi na girmamawa da mutuntawa, kalmomi da zai zama duk mai hankalin ya ji ya san lalle wane ya san me yake yi. Ba kawai mutum ya buɗe tasha ya yi ta ba da labarin wane ya yi kaza da wancan an yi kaza da kai. Subhanallah, wani magana da na ji bai wuce wata ɗaya ba an tura wani clip, na yi da na sanin shi ma jinsa, kuma mai wa'azi yake faɗa, ba daidai ba ne. Dole mu sani cewa addininmu akwai kunya. Kar mutum a yana wa'azi a yi kabbara ya wuce gona da iri, ya mai da kansa ɗan duniya. In yau ba ka da ya, za ka yi aure, za ka iya haihuwa, ‘yarka ta tashi ta ji wannan wa'azin tare da mijinta. So wannan ba daidai ba ne. Mu faɗi gaskiya a ko'ina, amma mu zaɓi kalmomi na mutunci da kamala a lokacin faɗan gaskiya ɗin. Magana akan matsala ta Dajjal, ko in ce Dujal. Na farko, hadisi ya yi bayani a fili akan irin matakan da ya dace a nemi kariya daga Dajjal, ko in ce Dujal. Ga hadisin Muslim, riwaya na Nawas bin Sam'an, hadisi da yake mai tsawo, ko a cikin Riyadus Salihin hadisin ya zo iya da tsawo, hadisi na 5228. Wannan hadisi in ka ɗauka ya mana bayani akan zuwan Dajjal da wasu daga cikin matakan da za a ɗauka don a kare kai daga gare shi. Kuma cewa da kaji wa'azin ya tada hankalinka, eh, haka ne.
Duk wanda ya ji wa'azi akan Dujal bai tada hankalinsa ba, to ya tambayi alaka tsakaninsa da Allah. In ba haka ba, ai fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yi ma baina khalqi Adam ila qiyamis sa'a amrun akbaru min ad-dajjal. Wato wannan hadisi iya Sahihu Muslim, hadisi na 5329. Manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce tun daga halittan Annabi Adam har zuwa tashin kiyama babu wata fitina mai girma da ta kai zuwan Masihin Dajjal. Hadithi na 5239, 5239 ce babu wata fitina da ta kai zuwan Masihin Dajjal tun daga halittan Annabi Adam. Duk wata fitina da aka yi a duniya, da duk wani rikici da aka yi a duniya, da duk wani bala'i da aka yi a duniya, manzon Allah ya ce babu abin da ya kai zuwan Dajjal. Ba fa a zamanin Annabi Musa ko Isa ba, tun daga halittan babanmu Adam har zuwa tashin kiyama ba a yi jarrabawan da ya kai fitinar Dajjal ba. Babu ita a duniya, ko me ka sani bai kai wannan ba. So da haka ashe kenan bala'in zuwan Dajjal babban bala'i ne. Kuma fiyayyen halitta ya bayyana siffan da Dujal cewa shi ma banu Adam ne. Na biyu, matashi ne, idan ya zo za a ga siffarsa. Na uku, idonsa ɗaya ya shanye. Na huɗu, idon hagun ne baya gani. A wata riwaya ta ce ma akwai ɗan wani abu da ya sauka akan fatan idon ya rufe. Na biyar, zai yi kaman ɗai kwanaki ɗai ɗai kaman guda 40. Kwanansa na farko kaman shekara, kwanansa biyu kaman na wata, kwanansa na uku kaman sati, sauran kwanakinsa 37 kaman kwanakinmu da suke na duniya, babu bambanci. Baya ga haka, zai shiga kowane gari, Makka da Madina ne kaɗai ba zai iya shiga ba. Na bakwai daga cikin abin da Allah ya jarrabe mu da zuwansa shine zai kai matakin da zai zo da wani abu mai kama da aljanna da wani abu mai kama da wuta. Waɗanda suka bi shi ya ba su abin da ke kama da aljanna su shiga su ji ni'ima a duniya. Wanda suka juya masa ba, suka kafurce masa, Allah ya samu a cikin masu kafurcewa Dujal, zai azabtar da su da wannan abin da ke kama da wuta ɗin. Sannan na takwas, zai iya zuwa, Allah ya bashi dama don a jarrabi imaninmu, zai iya ga mutum matacce ya tashe shi daga cikin kabarinsa, ya ce wane tashi, ya tashi. Waɗanda suka bi shi, na tara, manzo Allah ce za su zo masu tsananin dukiya a duniya, za su yi kuɗi iyaka. Masu imani kuma za su ga cikin halin talauci da jarrabawa. Haka Allah ta'ala zai ta jarraba mutane da zuwa Masihin Dajjal. Duka waɗannan fitintunu ne. Manzo Allah yana wa sahabbai wa'azi, suka ce suna jin tsoro, kamar suna fita a masallaci za su gan shi a bayan masallacin ya zo shi, saboda yadda yake bayani a kai. Kuma fitinar Dajjal, wanda fa ya rasu a kabari bai kuɓuta daga fitinar ba. Shi wanda ke makabarta a yanzu, ba wai an rasu an huta ba, a'a, wanda ke kwance a kabari in Dajjal ya zo bai kuɓuta ba. Daga cikin matakai da ka tambaya na neman kariya daga Dujal, akwai na farko da zan baka shawari shine malamai suka ce ba abun da ya kai imani da Allah. Imani da Allah, musulunci shiga gaba ɗaya. In kai imani da Allah to za ka kuɓuta, saboda mai babu wani abun da ke taimakawa mutum ya kuɓuta daga fitintinu irin tabbataccen imani, musamman imani mai istiqama. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Wannan zai zama cikin Suratul Fussilat ko? Suratul Fussilat aya ta 30 da 31, 32. Imani da Allah shine babban abu, kuma imani mai istiqama. Na biyu daga cikin abun da ke da muhimmanci a ciki shine ƙoƙarin riko da isti'aza min arba'in, neman tsarin Allah daga fitintunu guda huɗu, a musamman a tahiyar ƙarshen sallah. Wannan hadisi da ke ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahaya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Wannan addu'a muhimmiya ne. Hadisin na na Aisha ne radiyallahu anha, riwaya na Imam Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 789. To riko da wannan addu'a muhimmi ne. Shi yasa wasu daga cikin malaman sunna suna da fahimtar cewa in ma kai sallah ba ka yi addu'ar ba a farilla, sallan ba ta yi ba. Daga ciki Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alai, daga cikin manya-manyan tabi'a, yana da fahimtar wannan. Don ɗalibinsa ya yi sallah, ya fito a masallaci ce ka nemi tsarin Allah daga abu guda hudun nan? Ya ce a. Ya ce je ka sake sallarka. Ala ayi halin, ko dai sallarka tana nan, to ka yi riko da wannan don ka kuɓuta daga waɗannan fitintunu guda huɗu. Daga ciki Akwai fitinan Dajjal. Sai na uku daga ciki shine haddacewa da karanta ayoyi 10 na farkon Suratul Kahfi. Wannan ma ya tabbata a sunna, ka haddace ayoyi 10 na Suratul Kahfi. Musamman ma sunna ta karantar da mu karanta Suratul Kahfi dukkan ranar Juma'a ko kuma daren Juma'a, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisi ingantacce ta hakiki na Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah. So kaga kula ga wannan ayoyi 10 nan, karanta su yana baka kariya da ikon Allah daga me? Daga Dujjal. To sai ka yi riko da su. Wata riwaya ta kawo da ayoyi 10 na ƙarshe. To a nan malamai sun ƙara wa juna ilimi akan ingancin riwayar da ta ce ayoyi 10 na ƙarshe, tare da cewa akwai manya-manyan malaman hadisi da sun ruwaito wannan. Ala ayyi halin, abin da fi tabbata shine ayoyi 10 na farko. In ya zama dole a haɗa 10n farko da 10n ƙarshe, amma dai 10n farko wannan abu ne da yake tabbatacce. Mun ba da nawa mafita kenan? Uku ko? Na huɗu shine in ka ji ya fito ta yamma, to kai ka yi gabar. In ka ji ya fito ta kudu, ka yi arewa. A ka'ida shine kar ka je kallo. Fiyayyen halitta ba da hanyar tsira shine duk inda ka ji ya zo, ka nisanci wurin. Ga hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, hadisi na 19,118, hadisi ne ingantacce cewa duk inda ka ji ya yi ta wurin, to kar ka je. Shi yasa mutane masu sha'awan kallo an fi jarraba su, ko me ya gani sai ya tsaya kallo, sai ya zama kaman yaro ƙarami. Ya dace zama abin da za mu kalla mu riƙa tantancewa. Duk wani abin da yake sharholiya ne, in ma ka zo wajen, ka kawar da kanka, ko da mutane suna kallo. Kar mu zama ɗabi'ar komai sai mun gani. Yanzu wani ya hau social media, komai a social media sai ya gani, baya ƙetare, musamman in ya samu intanet na kyauta, to an shiga uku. Kar ka zama haka, ka riƙa tantance mai amfani da mara amfani. Lokacin ka iya da tsada, ya fi komai tsada, a riƙa tantancewa. Allah Ta'ala ya kare mu daga fitinar Masihud Dajjal. Allah ya kare mu daga Dujal. Allah ya kare mu daga Dujal. Allah ya kare mu daga Dujal, ya kare zuriyar mu, ya kare iyayenmu, ya kare malamanmu, ya kare 'yan uwanmu. Na ƙarshe kuma, wani zai ce wataƙila shiga Makka da Madina. Fiyayyen halitta ya ce ba zai shiga Makka da Madina ba, amma in munafuki ya shiga Makka da Madina ya ɓuya, in Dajjal ya zo zai tsaya bayan gari, sai Makka da Madina su girgiza, girgizan da yake ba na cutarwa ba, sai su jefa masa munafukan, sai ya ɗiba ya tafi da su. Allah Ta'ala ya kare mu daga munafurci. Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya.